Na farko ina godiya ga wannan organization na HIBAP da suke shirya irin wannan tarukan da sauransu. Shi ilimi, wato yadda nake so mutum kalli ilimi shine iya zurfin ilimi, iya yawan ingancin rayuwa. Biyun tare suke tafiya. Duk kuɗinka, duk mulkinka, in baka da ilimi, rayuwar bata da inganci kamar ta mai ilimi. Saboda haka a iya ilimin da ka samu wannan nan a nan ne kenan ingancin rayuwarka ya tsaya. Saboda haka ilimi ina ganin shine abu mafi inganci, mafi amfani a rayuwa da mutum zai iya nema. In ka dubi misalai da dama, yanzu wanda ke direban tasi ne misali, yadda zai yi tuƙi idan yana da ilimi daban da wanda shi baya da ilimi. To haka za ka tafi mace mai ilimi da wadda ba ta da ilimi, miji mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Komai na rayuwa idan ka duba akwai bambanci a zahiri tsakanin mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Shi yasa ai in ka kula ana zuwa makaranta a samu sakamako, a ba da certificate da waye, amma ba a gama ilimi shi. Kullum shi mutum ilimi har radda ya koma ga Ubangijinsa za ka ga ilimi abin nema ne, abin shi yasa za ka ga karatu bai ƙarewa da sauransu. Shi wannan ilimi da ake kira indigenous knowledge system ko kuma ilimi namu na asali, ina ganin abin da ya kamata mu fara kula shi ne mu wayar da kanmu daga ƙangi na mulkin mallaka. Abin da nake nufi daga ƙangi na mulkin mallaka shi ne zuwan Turawa da ƙarfin bindiga da suka sa mana, sai ya zama har a ƙwaƙwalwarmu sun ci mu da yaƙi, ba wai a fili ba kaɗai. Saboda haka sai a ƙwaƙwalwa sai muke ɗauka ilimi, da an maganar ilimi shine wanda ake koya a makaranta, wanda Turawa suka taskance suka kira shi ne ilimi. Amma mun manta waɗanda ilimin da a rayuwa ta yau da gobe yake a nan za a nemo shi, wanda ake cewa lived experience. To irin wannan yana da wahalar taskancewa, musamman saboda ni da kai sai mun fara yarda cewa ilimi ne da ke da validity. Ka gane? So idan ba mu yarda da haka ba, ba ma za mu mayar da hankali kan shi ba. Kamar yadda na faɗa, wannan ya sa magungunan Hausawa za ka ga da suspicion muke ji musu, muna zargin anya anya haka muke mu'amala da su. Sannan kuma shi yasa ba a investing time da resources ba. Yanzu in an ce ka sha maganin Hausa, ba a cewa ga iya adadinsa da ranakun da za ka sha da sauransu, duk babu wannan. To irin waɗannan abubuwan sai an koma an yi su, mun samu natsuwa ma cewa wannan ilimin is legitimate, is valid, sannan za mu dawo magana kuma wasu wani hanyoyi na gaba. Ciki a gurguje akwai maganan kamar yadda dokta ke faɗa ɗazu, maganar funding. Idan aka samu yau wani mai kuɗi, ba dole sai gwamna ba, wani mai kuɗi kawai ya ware ya ce yau yana da miliyan 100 zuwa 500, so yake a zo a nemo mishi mai ilimin ciwon cancer a cikin Hausawa, wanda ya zo da waɗanda ai akwai su a cikin al'umma. Wane ya je ya warke, wane an yi testing ɗin shi a lab AS ne gashi, amma ya je an ba shi magani ya warke, ba wai jinin ya canza ba, yana nan AS, amma kuma shi wannan sickle abin nan ɗin da jinin ke komawa ya ƙi wucewa tsakanin ɓargo da ɓargo, za ka ga an yi maganinsa. So irin wannan a sa kuɗi a biya masu wannan su koyar da wasu, a rubuta ilimin, a ɗauke shi a matsayin kamfani ne, wani ma ya sai abin ya maida shi kamfanin shi, shi abin da yake sayarwa kenan. Wato rayuwa za ta samu inganci, za mu ci gaba, kuma mu ma za mu ba da irin namu gudunmuwar daga cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mana na baiwa.